Canan kuma a wani mataki na yaƙi da ambaliyar ruwa da kwararowar hamada a Najeriya, rundunar kishin jihar Kano ta sa ɗan bar dashen bishiyoyi aƙalla kusan miliyan 22 a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Da yake ƙaddamar da shirin dashen bishiyoyin a ƙaramar hukumar Rano, shugaban rundunar Janar Ibrahim Sani Yakasai ya ce baya ga magance hamada, dashen bishiyoyin kuma zai taimaka wajen ƙara tallafawa mutane wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Gade ci gaban wannan rahoton.
Ƙwararru a fannin yanayi na alaƙanta yawaitar ambaliyar ruwa da kwararowar hamada da kuma yawan zafin da al'umma ke fuskanta da matsalar sare bishiyoyi da kuma amfani da makamashi mai gurɓata muhalli da mutane ke yi. Wannan ta sanya rundunar kishin Kano ta himmatu wajen yaƙi da wannan matsalar ta hanyar dashen bishiyoyi a faɗin jihar.
Mun zo Rano mun ƙaddamar da shukar bishiya na tattalin arziki da kuma waɗanda za su ba da inuwa, wanda za su ba da inuwa a masallatai, makarantu, kasuwanni da hanyoyi, sannan kuma waɗanda na tattalin arziki a ganduna. To abin da muka ƙaddamar kenan don mu fara samawa kanmu yadda za mu tsaya akan kafafunmu. Kuma mun yi wannan akan gwaji, za mu yi kuma babban gagarumin dashe bayan an yi girbi. Za mu zo mu shuka kamar bishiyoyi 5,000 da farko, sannan sai mu ci gaba. Nan muna so a Kano kowace lokacin gamin mu samu mu ga mun shuka bishiyoyi 500,000, wato bishiyoyi miliyan 22 kenan.
Shugaban rundunar kishin jihar Kano kenan Janar Ibrahim Sani Yakasai, inda ya ce dashen bishiyoyin a ƙaramar hukumar Rano wani somin taɓi ne na ƙoƙarin da rundunar ke yi. Yayin da mai martaba Sarkin Rano Dr. Muhammad Isa Umar Autan Bawo ya yi kira da al'umma da su himmatu wajen kula da rainon dashen.
Ya kamata a samar da kwando wanda an sa musu to za su sami kariya daga cire su ko lalata su ko dabbobi da sauransu. Muna kira shugaban karamar hukuma da 'yan majalisunmu, to Allah a shigo ciki a taimaka a ba da haɗin kai mu raya al'amuran da aka zo mana da su.
Babban mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan kula da burtali Idris Tela Ɗan Damala ya ce a shirye gwamnati take da ta haɗa hannu da wannan runduna domin yaƙi da kwararowar hamadar.
Ya yi alkawarin dama in Allah ya so da za a ba su kariya da tasigogi daban-daban. Na farko dai, duk inda aka dasa bishiyar za a yi ƙoƙarin ɗaukar ma'aikata wanda za su kula da gurin. Kaga a nan Allah ya so da ba wani hanya ko wata abin nan da za a encouraging ɗin ko a ciru ko abin nan ɗin dai ga su nan da sauransu.
Rundunar da ta yi iƙirarin cewa kishin al'ummar jihar Kano da kwaɗayin samar da zaman lafiya su ne abubuwan da ta fi sa a gaba. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.